إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kare, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Na roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, sannan suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah muke roko, Allah ka tabbatar da mu kan aqida ahli sunna, mu yi rayuwa ahli sunna, mutuwa Allah ka kashe mu ahli sunna, qiyama Ubangiji Allah muna roƙonka ka tada mu ahli sunnati wal jama'a. Bayan Allah, abu na farko muna roƙon Ubangiji Allah cikakken takawa, bi ma'ana Ubangiji Allah ya azurta mu da takawa, mu bi Ubangiji Allah da takawa, wanda Allah ke so mu tabbatar, wanda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala baya so mu nisantu game da barin wannan baki ɗaya. Muna roƙon Ubangiji Allah cikakken ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Ubangiji Allah ka ba mu ikhlasi, sannan Allah ka tabbatar da mu kan aqidan ahli sunnati wal jama'a. Bayan Allah, yana daga cikin aqidatu ahli sunnati wal jama'a, yana daga cikin aqidatu ahli sunnati wal jama'a, duk abin da ya fito daga Allah, duk abin da ya fito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, dan sunna baka da zabi. In an ce qala Allah, baka da zabi, qala Rasul, baka da zabi. Yana daga cikin aqidatu ahli sunnati wal jama'a imani, cikakken imani da dukkanin abin da ya fito daga gun Allah subhanahu wataala. An tabbatar ayoyi, hadisai sun tabbatar kan wanga lamari ko wanga magana da za mu yi bayani a kansa ko wani matsala ne, sai ga ayoyi sun zo, hadisai sun inganta daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Ahlus sunna, matsayinka dan sunna, kullum muna cewa Allah ka rayar da mu sunna, Ubangiji Allah ka kashe mu sunna, ka tada mu qiyama ahli sunna. To ma'anan maganan kenan. Bayan Allah, yana daga cikin aqidatu ahli sunnati wal jama'a shine al-iman, imani da azaban kabari da wato ni'man kabari. Yana daga cikin aqidatu ahli sunnati wal jama'a imani. Kaga na farko da shi mu yi bayanin mutuwa, dama ai imani da mutuwa, ko baka yadda ba ka yadda, ko baka amince ba ma ka amince. Dukkanin mu baki da ya ku bayan Allah, ba wanda bai amince da akwai ranar da mala'ikan mutuwa zai zo masa ba. An iya bayan Allah yanzu haka muna maganan ga ba da jimawa ba, ko a'a ba zai jima ba, mala'ikan mutuwa ba za a gama kutuban ga ya fi da ran wani. Yanzu haka mun ya kan mu sauka mimbarin ga wani ya bar mu duniya cikin masallacin ga. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ko ba ina kiran muku mutuwa ba ne. In dai za yi sallan juma'an ga ka gama kana cikin masallacin na fi da ranka, ai kai babban daɗin kai, kai babban daɗin kai ya kai bawan Allah. Da ce ka mutu wurin keep fit ko ka mutu cikin wani gwagwarmayan da aka yi na siyasa, sai a ce ana hutuban juma'a kurun a kama kama ka je lahira.
To bayan Allah, babu shakka ka yi abin da ake kira ka samu husnul khatima, bi ma'ana ka samu kyakkyawan karko. Ubangiji Allah ka samu kare lafiya. Bayan Allah, wanga shine mutuwa. Allah ya muna bayani, yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Wanda yake almalakul maut, mala'ikan mutuwa, wukila bikum, an wakilta shi zuwa gare ku. Rayukanmu duka yana hannun mala'ikan mutuwa ne, Allah ya bashi. Allah Ubangiji Allah ya wakilta masa, ya ce masa, na wakilta maka, in lokacinsu ya kai ka ɗauko su ɗaya bayan ɗaya ka kawo mini. Ke sa bayan Allah, wannan mu yi imani, musulmai mu yi imani, nasara ma su yi imani, yahudu ma su yi imani, kai maguzawa ma su yi imani. To amma bayan Allah, inda ake samu matsala ne shine bayan mutuwa me zai faru? Bayan mun mutu yanzu me zai faru? Akwai wanda suke ganin an mutu yanzu, in kai mutumin kirki ne shi ka tashi wani gari mai ban sha'awa, in kai mutumin banza ne shi ka tashi ka zama wani, wato wani mummunan gari, ko ka tashi ka zama wani mummunan dabba. Wannan duka imani ne. Amma mu bayan Allah, daga cikin imani mu na Ahlus sunnati wal jama'a, babban imani mai girma, an saka mu wani rami, sunan wannan ramin nan kabari. Wannan ramin nan bayan Allah, in mun shiga ba zallan kwanciya za a yi ba. Wannan rami manzo Allah ya yi bayani akwai abubuwa ciki dewa. Ramin nan da kuke gani daga nan Tafo, ko in an ɗauke ka duk inda za kai ka, a je a buɗe maka wannan ramin nan, a maka zira'i guda uku nan, akwai magana cikin wannan ramin nan. Imma ya kasance rawdatun min riyadil janna aw hufra min hufarin niran. Imma ya kasance maka ana saka ya zama maka wato rawdatun min riyadil janna, dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna, ko a'a ya zama ka rami daga cikin ramukan wutan jahannama. Allah ya kiyaye. Muna roƙon Ubangiji, duk wani mamatanmu da suka rasu, Allah ka sa ramin kabari ya zama musu rami ne, ko kuma a'a ya zama musu fili ne daga cikin filin gidan aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ranar da yake wanga bayanin cikin hadithin Bara ibn Azib, da manzo Allah ke bayanin ramin kabari da azaban da ke ciki, ko a da abin da zai wakana a ciki, da manzo Allah yayi bayani ya kare shi, ya jawo aya. Manzo Allah ce, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Manzo Allah ya ce wannan rami da kuke gani, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Wayanda suka yi imani, suke da kyakkyawan yaqini, imani suna da ƙarfi, Ubangiji Allah zai tabbatar da su akai. Hatta imaninka da kake gani, kana kiran kanka Ahlus sunna, kana kiran kanka Ahlus sunna, ka ta roƙon Allah, Allah ya tabbatar da kai. Domin ana iya yau Ahlus sunna, gobe ka zama wani dodo daban. Ana iya yau musulmi, gobe ka zama wani kafiri. Ana iya ga ka nan mumini, ka wayi gari mushriki. Allah kiyaye. Ba alfahari ba ne. Ke sa ka ta addu'a. Manzo Allah na cewa, ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. Ya kai mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Ya ka bayan Allah, Allah ke muna bayani ya ce, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya. Shine al qawlu thabit bi ma'ana la ilaha illallah. Allah ce wanda na ga dama zan tabbatar da shi har cikin ramin kabari in tabbatar da shi. Allah ya tabbatar da kai kan la ilaha illallah. Ramin kabarin nan kana shiga ana tambayanka, man rabbuka? Kana rabbi Allah. Ma dinuka? Kana Islam. Man nabiyuka? Kana kiran manzo Allah. Bi ma'ana Allah ya tabbatar da kai kenan. Wannan ba shi da malami, ba shi da sarki, ba shi da kowa, she illa man ata Allah bi qalbin salim. Ba shi da nafi wani, ko nafi wani kuɗi, ko ni ne malam, ko ni ne wani kaza, ko mu ne da ta, ba shi nan bayan Allah. She ka zo cikin wannan ramin nan da kalmar la ilaha illallah, za maka wannan tambayoyin. Kaka a Ahlus sunnati wal jama'a yana daga cikin ayoyin da suka kafa hujja da shi game da azaban kabari ko kuma tambayoyi na kabari yana nan, shine wanga aya. An yi tambaya, in an samu ciki ba za a ƙyale ka ba, an tada kai a maka tambaya. Ya tabbata cikin hadithi ingantacce. Allahu akbar. Bayan an kai ka ramin nan, an saka ka cikin wannan ramin. In kun lura, mata ne ba su san wanga lamarin ba, ya kamata a samu lokaci a kai su su gani, a musu bayani. Don akwai waɗanda suke ganin zuwa ba laifi ba ne, don matsala ce khilafiya tsakanin malumma, shin mata sun iya tafiya makabarta ko ba su iya? Shi wanga lil hadith baqiya insha Allah. Amma mu maza mun sani, ya ku bayin Allah.
Mun san abin da zai faru wannan bigirin. Kaga da mun kai, bayan Allah, an riga an saka ka cikin rami, za ku duba ba kifa ka, sannan ba kwanciya kuma kan bayanka. Za a ajiye ka ne kana kan gaban dama. Bayan an ajiye ka kana kan gaban dama, wannan kunnin yana kasa, wanga kunnin kuma na sama. Bayan Allah, bayan mun saka ka cikin rami, ko an saka ni, ko mun saka juna cikin rami, mun kare. Muna gamawa, manzo Allah na ba da labari, ya ce bayan an gama abin da za a gama duka baki ɗaya, sai a juya malam. Ana tafiya tararara, masoyinka, yaranka, sarakan, malumma, abokanka malam, ana saka ka. Wani ma ana cikin bayani she ce an jima. Eh, she ka ji wallahi an jima, an jima, lafiya, wai an jima kanka. Ai sauri a fita. An jima. Wallahi akwai rana, ya gaji wannan ce, wannan ce akwai rana, mun gaji, lafiya, an gaji da kai, a wuce a barka. Wani ma ba zai ce an gaji ba ne. Ana fama, kana cikin ramin nan kana fama, maimakon ya ta maka istighfarin nan, ya buɗe phone sa yana duba, har yana tambayan dan wansa, don Allah macin Barcelona nan nawa aka ci? Kana cikin rami. Wanga kana duniya ana ce ka bi Allah, kana girman kai. Za a saka mutum, bayan Allah, kunni guda na kasa, kunni guda na sama. Bi ma'ana, bayan Allah, ana cikin wanga lamarin, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce muna cikin tafiya, ana cikin tafiya, manzo Allah ya ce dukkanin mu baki ɗaya, taka wanda muke yin nan, sai kaga kunnin saman na jin karan takalmi. Lafiya, za su barka, an gama, an saka ka cikin rami. Kunni ɗayan kuma fa, she fara jin tar, yana jin wani muryan da bai taba ji ba. Zai buɗe ido, yana jin karan takalmi ko karan tafiyan Munkar wa Nakir suna zuwa.
Allahu Akbar.
Shi yasa kunninka guda yana jin ana tafiya, kunni guda kuma na jin ana zuwa. Su ke zuwa? Munkarun wa Nakir, ga sunan sun tsaya cikin ramin kabari. Malam, an tafi an barka. Duk wani abin da kake yi duniya, sawawun ka yi imani da Allah da manzon Allah ne, ga Munkar wa Nakir sun zo. Baka yi imani ba, ka saura kan shirka ne, ka saura kan bid'a ne, ka saura kan babatun duniya, ana batun siyasa, ana ga maka hey, ka sa hankali, kana babatu, kana karya, kana mara ma'arna baya, kana ta yi, kana ta yi, an ranan kai bayani. Kaga nan da an fara magana shi ka ta gaddama, kana ta gaddama, ramin nan ba gaddama ciki. Wani ya win, wani bai win ba, wannan ramin Munkar wa Nakir ya yi maganin ka.
Allahu Akbar.
Wani ya ci, an yi ma wani darga ne, ba yi ma wani darga ba, ka yi bayani cikin ramin kabarin nan. Ina muku bayani wancan sati, na ce hey, a sa hankali fa, wanda zai mutu wannan ranar nan bai sani ba, a sa hankali. Gashi nan daga Takima aka ta bincike wayansu, muna muku bayani ga suna cikin ramin nan. Wallahi John Mahama bai kiyaye sura. Wannan ramin nan Akufo-Addo bai yayi komi, NDC ba sai su yi komi, NPP ba sai su yi komi, yana wurin nan shi da Munkarun wa Nakir. Sun kare, an manta da su ma, ba ta su kuke ba. Haka kuma yanda ba ta su kake ba, yanzu sun mutu ka manta ma kana wani fira, haka kai ma za ka tafi a manta da kai ana wani fira daban. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin ya tabbatar muna da lamarin azaban kabari, daga cikin ayan nan Ubangiji Allah na gaya muna, annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Annaru wuta, annaru wuta, wani sanannen wuta ne. Yu'raduna alaiha, kafirai za a ringa gitta su ga wannan wutan nan, ana bijira su, ana nuna musu wannan wutan nan cikin ramin kabarin nan. Malam ya ce Ubangiji Allah subhanahu wataala na muna bayani guduwan wa ashiya. Malam ya ce da safe da yamma cikin azaban ramin kabarin ana wannan azaban nan da safe da yamma, da safe da yamma. Magana ya kare, an barka ba wata magana, ya kare. Amma wannan kafirai kenan, alu Fir'auna kenan, da Ubangiji Allah ke muna bayani, ya ce bayan da na halakar da su, na kashe Fir'auna, cikin wannan ramin nan ko ba zan bar su ba fa, yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya, zan bar a buɗe musu wani wuta, suna shan wannan azaban nan da safe da yamma. Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a, za a ringa musu wannan azaban nan har ranan tashin alqiyama. Wa yawma taqumu sa'a, ran da za yi tashin alqiyama, ya ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab.
Allahu Akbar.
Ranan tashin alqiyama Ubangiji Allah ya ce a sa su wuta, a saka su cikin azaba wanda yake shine mai tsanani. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama cikin hadithin da Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito, ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya duba sahabbai ya ce inna hadhihi al-ummata, inna hadhihi al-ummata tubtala fi quburiha, inna hadhihi al-ummata tubtala fi quburiha. Manzo Allah ce ita wanga al'umma za a jarrabe ta a cikin ramin kabari. Manzo Allah ce ba da yanku da zai shiga cikin kabari ba tambaya, an yi tambaya, an muku tambayoyi, tambayan da za muku nan abin da ya ƙunshi lamarin addinin ku. Manzo Allah ce tubtala, za a yi fitina, fitinan nan man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, ba fitinan da ya kai shi. Duma wanga tambayoyin ba ruwan shi da mumini, ba ruwan shi da kafiri, ya girgiza kowa. Ranar da manzo Allah ke gaya da Umar, ya Umar, Amr ibn As ki ba mu labari. Manzo Allah ce ya Umar, shi Umar na tsaye. Manzo Allah ya ce Umar, ya za ka samu kanka bayan ka mutu, a sheka da gudu a je makabarta, a gina maka, a tone maka rami zira'i guda 3, a saka ka a ciki, a koma a maka wanka, a maka likafani, a saka ka a ciki. Umar ya shirin, ya san ai wannan. Shi manzo Allah ya ce she muta, wato Munkarun wa Nakir, mala'ika guda biyu za su shigo maka wannan wurin nan, ya za ka kasance? Umar bai taɓa jin sunan su wannan rana.
Allahu Akbar.
Umar ya ce ya Rasulullah, cikin ramin kabari Munkar wa Nakir. Manzo Allah ya ce eh. Sai Umar ya ce aturaddu alaina uquluna ya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aturaddu alaina, shin za mai da mu na hankulan mu baki ɗaya? Manzo Allah ya ce eh, ka hayatikum hadi, yanda kake zaune gaba nan haka zaka tashi cikin ramin kabari.
Allahu Akbar.
Da manzo Allah ya kira Munkar wa Nakir, Umar ya rikice, shikenan shekan bakin sai shiru. Lafiya, don bai zaci cikin ramin kabari akwai ta magana ba. Za a yi magana bayan Allah. Wannan maganan nan manzo Allah ce inna hadhihi al-umma tubtala fi quburiha, wanga al'umma tawa wallahi an jarabce su, an fitine su a cikin wannan ramin kabarin da za sa ko wannan. Shi manzo Allah ce falaula alla tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum min azabil qabr alladhi asma'u minhu. Manzo Allah ce laula alla tadafanu, in ba don kada ku bar biso ba, la da'awtu Allah, da yanzu sai na roki Allah an yusmi'akum, azaban kabari ya jiyar da ku. Da sai na roki Allah yanzu yanzu a buɗe muku azaban kabari ku ji. Manzo Allah mu ji me ya ce allazi asma'u minhu. Manzo Allah ce ina zaune ga ina ji ana musu azaba.
Allahu Akbar.
Eh, manzo Allah ya ce ina jin ana azaba, amma ina tsoron in na nuna muku abin da ke cikin rami, kaga abin da babanka ke ciki, ko kaninka, ko matanka, ko mijinki, gobe in an yi mutuwa wani ya ce ka kai mijin shi, wani ya ce ka kai babansa, wani ya ce ka kai, ka kai. Manzo Allah ce tsoron wannan nike yi, in ba don wannan ba, da yanzu she na bar Allah ya bar kun ji wannan azaban. Da ka faɗi yanzu yanzu ka faɗi magana ya kare, yanzu yanzu na faɗi magana ya kare. Kana fadiwa she a ce da Munkar warki sabo ya zo, za su je suna jiranka. Kana fadiwa. Don Allah, in dai ba wanga tunanin za ka yi ba, wani tunani za ka yi ya kai bawan Allah? In ba wanga tunanin za ka yi ba, in ba wanga abin zai shagalatar da kai ba, wani abu zai shagalatar da kai. Yanzu ga shi nan ana cikin batun siyasan ga wayansu sun faɗi sun mutu fa, sun faɗi sun mutu. Allah ya kiyaye da karyan da suka yi sannan suka faɗi suka mutu. Allah ya kiyaye da wani mummunan halin da suke ciki, sun faɗi sun mutu. An je an saka su cikin rami, an ci gaba da lamarin siyasa kaman bayi ba. To wallahi haka zai cika da kai in baka sa hankali ba. Abin da zai cika da kai kenan, ramin kabari da abin da ke ciki. Tunanin wannan kurun ya kai ya shagalantar da kai da maganan banza. Ramin nan wallahi akwai ni'ima ciki. Ramin nan akwai wanda mun sa cikin wannan ramin nan zai ce kai Allah, me yasa ma me na saurayi duniya?
Allahu Akbar.
Me na saurayi duniya? Duka mu yi bayanin sa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai suka ce thumma aqbala alaina biwajhihi faqal, sannan manzo Allah ya juya da huskansa ya duba sahabbai, faqala sai ya ce ta'awwadhu billahi min azabin nar, ku nemi sarin Allah game da azaban wuta, Kowa ya ce a'udhu billahi min azabin nar. Sahabbai suna ta a'udhu billahi min azabin nar, na'udhu billahi min azabin nar, na'udhu billahi min azabin nar. Sannan manzo Allah ya kuma gaya musu ya ce ta'awwadhu billahi min azabil qabr, ku nemi tsari, ku nemi Ubangiji Allah ya sare ku game da azaban kabari. Sahabbai na ta na'udhu billahi min azabil qabr, na'udhu billahi min azabil qabr. Annabi Muhammad, Sa'ad bin Mu'adh ran da ya mutu sanda al'arshin Allah ya girgiza. Sa'ad bin Mu'adh ranan da ya mutu, tafiyan da manzo Allah ya shigo makabarta da shi wani salo daban ne, sahabbai ba su taba gani ba. Manzo Allah na tafiya, she ka ce manzo Allah na wani tafiyan da manzo Allah bai saba yi ba, yana tafiya kan digadigai. Manzo Allah yayi haka, in ya juya she taka ya je nan. Manzo Allah ya duba ko akwai hanya, kuma ga hanya gaban manzo Allah, ga fili gaban manzo Allah, amma in ya taka guda she ja baya, ya bi nan, ya komo baya, ya shiga nan, kuma sami ni, kuma sami ni. Sahabbai na mamaki, manzo Allah suwa su masa maka, mu mun baka fili kana tafiya, suwa su masa maka? Manzo Allah ce mala'iku sun sauko jana'iza don Sa'ad bin Mu'az.
Allahu Akbar.
Mala'iku sun sauko jana'iza don Sa'ad ibn Mu'az. Bayan Allah, wanda mala'iku da su sauko sama don jana'izansa, wane ne cikin mu bayan Allah ya samu wannan? Mala'iku su Jibril, Israfil, mala'iku wanda she Ubangiji Allah ya san su, sun cika makabarta. Lafiya manzo Allah, kan manzo Allah na tambaye su me ya kawo ku, suka ce mun zo ne a bisa Sa'ad bin Mu'az. Shikenan har manzo Allah ya kai gaba. Da manzo Allah ya kai gaba, an ka saka shi cikin wannan ramin. Ana gama sa shi cikin wannan ramin nan, shikenan malam, da manzo Allah ya kalli ramin, an rufe ramin fa, an gama rufe ramin, she manzo Allah ya cire murya yayi kuwa. Manzo Allah ya ce na ransa da Allah, kun ga ramin kabari tana da wata masewa da za ta yi, ta mase mutum sosai har kasusuwan awazu su sake wuri, nan ya je nan, nan ya je nan. Manzo Allah ce wallahi inda wani ya kuɓuta da Sa'ad bin Mu'az ya kuɓuta. Sahabbai na tambaya lafiya, manzo Allah ce kabari ta mase Sa'ad bin Mu'az, kabari ta mase Sa'ad bin Mu'az, kabari ta mase shi har wanga awazan suka shiga nan, wannan kasusuwan suka shiga, yayi ƙara. Manzo Allah na ga masahabai Sa'ad bin Mu'az kabari ta mase shi. Don Allah, inda wanda mala'ika ya sauko jana'izansa kabari ya mase shi, ina gani da kai? Wanda mala'iku suka sauko, wanda Ubangiji Allah al'arshinsa ya girgiza don mutuwansa, kabari ta mase shi, ya za ka kare kai da baka samu wanga baki da ba? Bayan Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sannan jim ya ce ta sake shi. To wanga masewan ba wanda za ta bari, ta mase kowa. In kai mumini ne, she ta ce to kai sa'a ta sake ka. In ba mumini ba ne, an ci gaba da mase shi kenan har tashin alkiyama. Ubangiji Allah ya kare mu baki ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi da kansa ya ce a'udhu billahi min azabil qabr. Sannan manzo Allah ya fara buɗe masahabai, yana buɗe masahabai bayanin ga duka fa cikin ramin nan fa, ramin nan da kake kallo yake maka kaman ba wani rami ba, eh, gidan aljanna kenan, sannan kuma gidan wuta kenan. Kai ka gina, kai ka tone wannan ramin nan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito, ya ce idza uqida al-mu'minu fi qabrihi, idan aka zaunar da mumini a cikin ramin kabarinsa, Annabi Muhammad ya ce utiya, she a zo da shi, ai min babi ma'atiyan, za a zo da shi gashi nan. Bayan an zo da shi, thumma shahida an la ilaha illallah, sannan ya ce la ilaha illallah. Ya za yi haka nan? Manzo Allah ce Allah zai ba shi dama da an sa shi cikin ramin kabarin, shi ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Manzo Allah ce duk wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah, magana ta kare. Duk wahalan duniya ya kare, wahalan kiyama ya kare, aljanna kenan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba wannan kuma ba, ba zallan wannan ba, da kuma wa anna Muhammadan rasulullah, wa anna Muhammadan rasulullah. Yana shiga ana sa shi, Allah zai ba shi dama. Ubangiji Allah ya sauwake maka lamari, ya kankare maka zunubai, kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. In ka iya kai wanga kalman cikin ramin kabari, magana ya kare. Amma bayan Allah, ba wanda zai iya yi su cikin ramin kabari sai wanda nan duniya ya tabbatar da kalmomin da gaskiya, ya yi rayuwa kansu da gaskiya. In ya shiga wurin nan sai Allah ya sauwake masa iya faɗi.
Amma bai yiwa kana duniya, malamin boka wurin zuwanka kenan, shirka aikinka kenan, kafirci aikinka kenan, musun Allah, musun sunnonin manzo Allah, gyare-gyare cikin lamari, ka shiga wannan bigiren nan. In ka shiga wannan bigiren ba za a baka daman faɗi ba ne, wurin nan za ka san kai ba kowa ba ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana gaya masahabai cikin hadithin da Nana Aisha ta rawaito, ya ce fa amma fitnatul qabri, fa amma fitnatul qabri fa bi tuftanuna wa anni tus'alun. Manzo Allah ya ce kun ga fitinan kabari, tambayoyin da za muku cikin ramin kabari, fa anni fa bi tuftanun. Manzo Allah ya ce kun ga da ni za fitine ku. In an sa ku cikin ramin nan, da ni, ni manzo Allah, da ni za fitine ku. Ya za fitine mu da kai manzo Allah? Ya ce anni tus'alun, za tambaye kowanne yanku game da yanda zai min biyayya. Da mun saka cikin ramin kabari, manzo Allah ya ce fabi tuftanun, da ni Ubangiji Allah zai fitine ku, wa anni tus'alun, game da ni manzo Allah za muku tambaya. Ana tambayan ka ya kabi manzo Allah, ya kabi sunna Annabi Muhammad, abin da manzo Allah ya zo da shi kayi, abin da manzo Allah ya hane ka ka bari, labarin ka gaskaka, ka bi wayansu ne ka bar manzo Allah, ko a'a ka bi manzo Allah ne. Fabi tuftanun wa anni tus'alun. Wanda zaka shiga cikin rami a tambaye ka game da shi, she ka sake shi ka je ka kama wani shehu. Ba tambayan ka Shehu Tijani, ba tambayan ka Shehu Ibrahim Inyas, ba tambayan ka kowa, za tambaye ka ne wane ne Annabi Muhammad. Wallahi ba tambayan ka annabawan ma, Annabi Nuhu ba tambayan ka, Annabi Ibrahim ba tambayan ka, Annabi Musa, Annabi Isa ba tambayan ka kowa, za tambaye ka ne ya kai ma manzon Allah biyayya. Wani ma yanzu an ce Ahlus sunna she yana ba'a, an ce ga sunna manzon Allah yana ba'a, duk abin da sunna ya zo da shi ana musu, amma da an ga bid'a, da bid'a ya bayyana, hankali na kwance ana yi gyara. Abin da ke da ban mamaki, in Ahlus sunna na faman su tabbatar da sunna, sai kaga munafiki da ke kiran kansa malamin sunna ya samu yanda zai ya buge sunna. Amma in bid'a ya bullo, sai ka je wallahi Ibn Hajar ma ya ce kaza, maulidi ma wani ya ce kaza, ce muna manzo Allah ya ce, ce muna manzo Allah ya ce. Manzo Allah ce kaina za a tambaye ku, za a tambaye ku abin da na zo da shi, duk abin da na zo da shi ni Annabi Muhammad cikin ramin kabarin nan, duk abin da na zo da shi, shi za a tambaye ku. Shi sa ina gaya maka, ina gaya muna, wallahi ka bibi manzon Allah, ka ta bibiyan manzon Allah. Duba cikin komi, in an ce ga na manzon Allah, ƙyale gwanintan kowa ka kama na manzon Allah. An gaya maka ga yanda manzon Allah ke sallah, yi na manzon Allah. Ga yanda manzon Allah ke salati, bar na kowa ka kama na manzon Allah. Ko da na mai shin akwai gwanintan da ba gwanintan da ya kai wannan, kama na manzon Allah ka bar ma gwani gwanintansa. In an ce ga addu'an da manzon Allah ke yi bai da lafiya, kama addu'o'in Annabi Muhammad. In an ce da safe ga abin da yake yi, da rana ga abin da yake yi, da yamma ga abin da yake yi, yi na manzo Allah, ka ƙyale kowa. Wallahi an yayi rubutu a sha, manzo Allah ya taba shan rubutu, ya taba zanawa ya sha? Don Allah ga addu'a fa manzo Allah ya nuna muna, ya ce muna kaman in baka da lafiya, ɗauki hannunka ka dora inda bai da lafiyan nan, inda kake ji, ka ce bismillah, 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 a'udhu bi qudratillahi min sharri ma ajidu wa uhadhir, so bakwai. Manzo Allah ce kana fitarwa ciwon zai tafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah da wanga da shan rubutu wane zaka zabi? Ce ka zabi wanga ka ƙyale rubutu. Amma sai ka ga wani yana cewa wallahi an ya sha rubutu. Ce muna manzo Allah ya sha rubutu kawai. Bude bakin kanga, makaryacin bakin, buɗe shi ka ce manzo Allah ya sha rubutu. Baka iyawa don ubanka, baka isa ba. Bai taba yi ba, shi yasa baka iyawa. Sahabban manzo Allah ba mutum guda da ya rubuta Qur'ani ya sha, don ba mai karambani cikin su. Amma shi a zuwa ce wai bayan wani ya ce kaza, malami kaza ya ce kaza, ba su suka dame mu ba. Cikin ramin kabari wanda za a tambaye mu game da shin nan, ce muna shi ya sha rubutu ya kare, ce muna shi ya sa laya, ce muna shi ya yi maulidi, gaya muna shi ya kawo salatul fati. In dai wanga abubuwan duk baki da ba shi ya kawo ba, ka bari, domin manzo Allah ce wa anni tus'alun, cikin ramin kabarin nan an tambaye ku game da ni manzon Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da bayyana muna, manzo Allah na faɗaɗa muna lamarin don mu gane yanda abin yake. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ce kun ga kafiri an saka shi a cikin wannan ramin nan. Bayan an saka shi a cikin wannan ramin nan, Annabi Muhammad ya ce an masa tambayoyi. Kafiri za a tambaye shi man rabbuka, ya ce ha ha la adri. Man nabiyyuka, ha ha la adri.
Wani ma an tambaye shi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ce wani munafiki an tambaye shi game da ni. A tambaye shi me kake faɗi game da manzo Allah? Sai ya ce sami'tu an-nasa yaquluna anhu fa qultu. Naji mutane na maganan shi, ni ma na fada. A wato baka yi, ya ce a ina ji ana maganan shi ne, sai ni ma na shiga na tayi. Ce kai munafiki ne. Ba zallan maganar shi ake so ba, ana son a masa biyayya ne. Annabi Muhammad ya ce bayan an zaunar da shi an masa wanga tambayan, nan ya ce ha ha la adri, nan ga kuma ya ce ha ha la adri, har a tambaye shi ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, ya labarin wanga mutum, ya kai da shi lokacin da aka aiko shi zuwa gare ku? Sai ya ce ha ha la adri, shi ma ban sani ba. Sai Ubangiji Allah ya kira daga sama, kazab, makaryaci ne, kazab, makaryaci ne. Annabi Muhammad ya gaya masahabai ya ce sai Allah ya ce afrishuhu minan nar, cikin ramin kabarin Allah ce kuma shimfidan wuta. Ramin kabarin an yi ma wani shimfidan wuta, yanzu aka yi ma wasu shimfidan wuta suna ciki. Annabi Muhammad ya ce sai Allah ce wa albisuhu minan nar, sa'annan ku sa mai tufafi daga wuta, sannan wafta'u lahu baban ila nar, ku buɗe mai ƙofa daga cikin wutan jahannama. Akwai riwayan da manzo Allah ke muna bayani ya faɗaɗa muna abin. Bayan an tambaye kafiri game da Annabi Muhammad ya kasa, aka tambaye shi game da Allah ya kasa, ya kasa bayani, yana cewa ni na zo duniya ne ana kuwa na shiga cikin kuwan, ban bi Allah ba, ban bi manzon Allah ba. Nan da nan sha a buɗe mai ƙofa cikin gidan aljanna. Da an buɗe mai ƙofa cikin gidan aljanna, in ya gani she a ce mai to kaga wanga ni'imomin ga da naka ne, amma don diba albarkan da kai kan shirka da kafirci da bid'a da bin abin da bai da amfani, an kulle ƙofar. Shi yasa duk kafiri, duk munafiki, shi an buɗe mai ƙofar aljanna ya gani. Bayan an buɗe mai ƙofar aljanna, shi a garke kofan, sannan a buɗe mai kofan wuta. Allah ya kare mu baki ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama na ba mu labari, ya ce sannan za ka mai wani mummunan mutum cikin wannan ramin. Shi wannan mummunan mutum nan da ka gan shi, shi kaga kana cewa kai wani irin mutum ne, huskan ka bai kawo alkhairi shi sharri, ga kanan kana wari, fita ka bani wuri. Yace ban zuwa ko ina, ni da kai ne cikin garami. Ai ni ne kai, kai ne ni. Duk abin da kai na kafirci ni kenan, shirkan da kai ni kenan, bid'o'in da kai ni kenan, abubuwan da bai gano ka ba, wala takufu ma laysa laka bihi ilm, ni kenan. Ni da kai da mu zauna har ai tashi alkiyama. Bayan Allah, lamarin kabari, lamarin wannan ramin nan, Uthman ibn Affan in ya saya ba inda yake kuka shi kan wannan ramin. Sabai na tambayan shi, ya Uthman, ya kullum mun zo biso kake kuka? Ya ce wallahi na ji manzo Allah na cewa ba mummunan bigire, ba abu mai kazamin gani, ba abu mai ban tsoron gani kamar ramin kabari. Manzo Allah Uthman ibn Affan ya ce musu, kun ga manzo Allah ya gaya mana, kun ga wanga bigiren ga, kun ga wanga bigiren ga, imma an fara aljanna kenan ko an fara wuta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, don hankalinmu ya samu kwanciya, mu samu kwanciyar hankali, manzo Allah ce sannan mumini kuma mutumin kirki, bayan an sa shi cikin wannan ramin nan, man rabbuka? Yana rabbi Allah. Ma dinuka? Yana diniyar Islam. Man nabiyuka? Yace Annabi Muhammad. Wani ma da an zo da shi, mun kai shi Tafo, mun kai shi makabarta, sawa'un na Madina ne, na can Accra kenan, ko a'a namu nan kuma shi, ko na ƙasashen Turai, da mun kai mun sa shi cikin wannan ramin nan, za mai tambayoyi, shega Alkur'ani ya zo ya saya. Eh, Kur'ani. Akwai riwayan da ya ce Kur'anin da ya saya tun lokacin da kuke mai wanka, tun lokacin da ake wankan, Kur'ani na saye, danginka na saye. Eh, an ce Kur'ani na saye, ladan karanta Kur'ani kenan. Mun gane karatun ko? Yana saye, danginka ana na an cika, yana wurin shi ma. Munkar wa Nakir suna jira, shi ma yana bi. Ana bi, ana bi, ana tafiya, ana barin ka guda guda. Da an zo an yi sallah, shawai su su wase, wa'ansu su bi, shi still yana wurin, bai je ko ina ba. Bayan Allah, bayan mun je makabarta yana wurin, ana fama, ana addu'o'in da ake yi ya tabbata cikin sunnan manzon Allah, kowa ya wase, shi kare ya saura. She ya shiga, sai ana tambayan shi, wai su mala'iku na tambayan shi, ya kowa na tafiya kai baka tafiya? Ce a nin na zani, ban zuwa ko ina. Da yake duniya ni yake karantawa, dan saya nan ban barin sa, she na ga ya shiga aljanna sannan ja baya.
Allahu Akbar.
Amma kana nan baka yi karanta Qur'ani ba, baka iya karatun Qur'ani ba sam, baka iya ba kuma baka damu ba. Eh, ba koyin Qur'anin kuma sam.
Qur'anin nan da manzo Allah ke muna bayani, manzo Allah ya ce ku karanta almani'a wanda take hani take kariya. Sahabbai suka ce menene almani'a? Manzo Allah ce tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda ke karantawa, in Munkar wa Nakir suka zo za maka tambaya, su ce ba su yadda. In an yi na biyu su ce ba su yadda, na uku su ce ba su yadda. In Munkar wa Nakir suka biyo dama ya tare, in suka biyo hagu ya tare, sai Allah ya yi kira ya ce da Munkar wa Nakir, wannan bawan Allah ku bar shi, ku ba Suratul Mulk ku dawo.
Allahu Akbar.
Amma ba kai karanta Suratul Mulk ba, ko ka iya karantawa baka damu ba. Da yawan ba su yi karatun Kur'ani ba, ba su damu su yi karatun Kur'ani ba. Wallahi Allah ya tambaye ka. Kun san dalilin da yasa Allah zai tambaye ka? Kuma ga wanda Allah zai tambayi. In akwai wakoki da ka iya, ka iya wakan Shatta Wale, ka iya wakan su Beyonce, Beyonce ga, ka iya wakan su wane ne, su Tom, wane ne, Tommy Brown ko wane, ka iya wakan mutane duka baki ɗaya. She ka zo kiyama ka iya wannan wakokin nan, baka iya karatun Kur'ani ba, she ka san kaman kai ƙaramin shege ne.
Allahu Akbar.
In dai ka iya waƙa yanzu, ana iya waƙa yau, gobe wani ya haddace. To don Allah, ai wakan nan maganan wani arne ne, ka bata lokaci ka haddace, me yasa ba za ka bata lokaci kan maganan Allah ba? Ka kiya. Sannan ka shirya, akwai wa'ansu ba, akwai wasu ma cikin almajirai ya haddace maganganu, ya haddace abiyatin ga na mutanen jiya, ya haddace, ya haddace, ya haddace, har ana yi ma yana girgiza kai, yana girgiza, amma bai karatun Qur'ani ba. Ya haddace baitin Zuhair, ya haddace na Nabigatu Zubiyani, ya haddace shiriritan Imru'ul Qais, wa laylin ka mawjil bahri arkha sudulahu, ga su Nabigatu Zubiyani, ya haddace nasu ka annaka shamsun wal muluku kawakibun, ya haddace suna Zuhair ma da sauƙi, domin nashi Zuhair da manzo Allah ya ji irin baitin Zuhair, she manzo Allah ya yaba masa. Domin kalmomin da yake yi kalmomi ne wanda yake in zaka lura da bayanai na addinin Musulunci ya shafi irin wannan kalmomin nan. Sa'imtu takalifal hayati wa man ya'ish 80 hawla la aba laka yas'ami, wa man yaku dha fadlin fayabkhal bi fadlihi ala qaumi yustaghna anhu wa yudhmami, wa ka'inin tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi. To wannan yana irin wanga maganganun, yana irin wanga maganganun, maganganu ne masu kyau. To mu ajiye wanga magana, Allah ya fi wanga baitin ga duka, Qur'ani ya fi shi. Amma za ka ga almajirai sun fi daraja wanda ke wannan maganganun Larabawan nan da wanda ke karanta Qur'ani. Ba ruwansu ma sam. Kuma maganganun nan Larabawan jiya ne, mushrikai ne, arna ne. Amma bayan Allah, Allah ya musu baiwa na magana, Allah ya musu baiwa na rera magana. Shi yasa almajiri ka sa hankali, za a tambaye ka, da ka saya gaban Allah, ka iya abiyat amma ba ka iya Qur'ani ba. Yasa za ka duba malummanmu gaba ɗaya, manya-manyan malummanmu, wanda kaga baiti na fita bakinsa, in ka je ka bincika ya haddace Qur'ani. Eh, ya haddace Qur'ani kakaf, ya haddace Qur'ani kakaf. Yana ɗaukan wannan baitin nan yana istishhad da shi wurin lokacin da yake fassara Qur'ani, don yana da amfani ƙwarai. Baiti yana da amfani wurin fassara Alkur'ani. Ana iya in ka ɗauko wani kalma don a gane, she ka ce ga yanda Larabawa suke faɗi cikin baiti kaza, she ka ɗauko ka auna da Qur'ani, wannan ba laifi. Amma ka shagala ka bar Qur'ani, she ka yi bayani gaban Allah.
Allahu Akbar.
Ka shagala ka bar Qur'ani, wallahi ka yi bayani gaban Allah. Ba ruwan kuma da tafizul Qur'an, kun fi damuwa da wannan, she kun siya gaban Allah ku yi bayani. Da maganan Zuhair, da maganan Nabigatu Zubiyani, da maganan Imru'ul Qais, da maganan Allah, wanne ya kamata a bata lokaci akai? Babu shakka maganan Allah. Balantana kuma wa'anda sunan ga ya haddace ita Ebony, yanzu haka wani ya haddace wakokinta duka baki ɗaya, ya san wanga ta yi shi 2015, wanga ya yi shi kaza, ai wakan tanga lokaci kaza ta yi, wanga ma ya directing ta ta yi, shekara kaza ya fito, ga kuɗin da aka samu ma da aka launch wakan. Amma bai karanta Sabbihisma rabbikal a'la ba, bai karanta. In dai karanta Kul a'udhu birabbin nas, in wani zai karanta Fatiha, ka ce yaro yayi amai, ka ce tumburi, ka gan shi bai iya ba, ba mu iya ba. Yanzu haka ana siyasan ga, akwai wanda ya saya ya defend Akufo-Addo, akwai wanda ya saya ya defend John Mahama, ya yi magana da yawa, bai yi karatun Kur'ani ba. Ranan ma ba Kur'ani da ya karanta, magana ya ta yi, ya ta yi, kuma kariya zalla yake defend su da shi. Za ka shiga cikin ramin kabari, Ba in Allah bai yafe ba, ba kyau, ba kyau. Wani in an yi maganan Allah, in an taba Allah bai dame shi ba, amma da za taba John ko za taba Akufo-Addo, kai mamaki shi yau. Wallahi wani ya yi gaba da kai shekara 10 saboda su, wani ya yi fidda ranka saboda su, amma an ce Allah ya ci gidansu ko oho, an ce Allah kaza ko oho, ya fi damuwa da batun siyasa. She ka mutu cikin wanga rami, me Kur'ani zai maka? Muna lissafin rayuwarmu ya isa mu ajiye su gefe, mu roki gafara, mu zo mu kama Allah da manzon Allah. Wallahi in an kare siyasan gaba ka mutu ba, kana zaune, to Allah subhanahu wataala ya maka babban ni'ima. Roki gafara ka dawo seti, roki gafara ka dawo seti. In ba ka ba kyau, ko me kai in ka roki Allah, Allah ya yafe. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan. Allah ce ni gaffarun ne, mai yawan gafara ne, na wuce inda kake tunani. Shi sa na gama ku da Allah, duk babatun da muka yi gabanin zaben ya isa mu ajiye shi gefe, mu kama Allah, mu tuba, mu koma zuwa ga Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya taba sayawa irin wanga sayuwan. Manzo Allah ya duba wanda suke kwakwance wannan bigirin da irin abubuwan da suke ciki. Manzo Allah ce limithli hadha fa'idu. Manzo Allah ce saboda irin wanga rana kowa ya shirya, saboda irin wanga rana kowa ya shirya. Sannan kun ga azaban kabari, kowanne da irin laifinsa, da irin laifin kuma da irin azaban. Akwai wani tunanin manzo Allah zai wuce, sai manzo Allah ya ga gawansu bayan Allah, kabari ne guda biyu. Manzo Allah ce wanga kabarin wuta na tashi ciki azaba, wannan kuma ana azaba. Sahabbai suka ce lafiya? Manzo Allah ya ce ana musu azaba cikin abin da kiyaye shi da bai da girma. Manzo Allah ce kun ga wanga kabarin, la yastatiru min baulihi, mai boli ne bai kiyaye kansa wurin bauli, bolin na fansaman ya je alwala ko a'a ba alwala ban yayi boli shaka goli bolin ya fansamu jikinsa. To bauli rashin kiyaye kai ko rashin sarkake kai da kyau wurin boli yana gadan maka azaban kabari.
Allahu Akbar.
Shi yasa mu sa hankali wurin. To kaga wannan kuskure ne, kuma in ka duba ka gyara magana ya kare. To ga wani kazamin laifi. Manzo Allah ya duba kabari na biyu, manzo Allah ya ce wanga kabarin gulma ya tada wuta ciki, gulma. Wanga kabarin azaban da ake yi a ciki gulma ya gadar da azaban kabari. Menene gulma? Annamima, kai kawo. Anas ya ce, Alhaji ya ce, Yakubu ya ce, Muhammadu ya ce, Alhaji Adama ya faɗi, Alhaji Yakubu ya faɗi, Sani ya ce, kai dai kullum da ka zo ka zauna baka ji ba, ba ku ji ba, kana kai kawo. Malam wani ya ce, hajiya wance ta ce kaza, kana kai kawo, kai kawo ne she kana hasa wuta, kana hasa wuta, kana tara jama'a, ana yi, ana yi, da ka shiga cikin ramin kabari shi a buɗe maka wuta. Tun da ka hasa wuta, ka buɗe wuta, shi a buɗe maka wuta cikin ramin kabarinka. Kuma yanzu maza sun fi wannan gulman. Gulma, kai kawo da mobile phone, akwai wanda ke kai kawo da mobile phones. Da ya ji no, malam shi doki phone, pa, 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 pa. Contactinsa su 200, shi aika musu. In ya ji kuma nan ga, shi aika, ya aika, ya aika, haka za a aiko maka Munkarun wa Nakir, a buɗe maka wuta cikin ramin kabarinka.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ce duk mai kai kawo bai shiga aljanna sam, bai yi mai kai kawo ya shiga gidan aljanna ko ya sha azaba. Mai kai kawo. Akwai wata ranar da manzo Allah ya ga ana azaba, ana azaba, ana azaba. Manzo Allah ya tambaye Jibrilu, wa ke ga? Manzo Allah ya ce wanga, Jibril ya ce kaga wanga babban makaryaci kenan, kwandon karya. Ya iya karya sosai. Karya ta ina cikin komi. Siyasan ga akwai makaryata, an yi karya da yawa.
Bangaren NPP akwai makaryata, tatattun makaryata ne. Bangaren NDC akwai tatattun makaryata. In ba ku tuba ba, she kun sha azaba cikin ramin kabari.
Allahu Akbar.
Kana magana da baka sani ba, ka ji wani ya sake magana, kai baka gani ba, baka ji ba, ka zana kana ta bi kariya. Wala takufu ma laysa laka bi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Abin da zai faru cikin kabari yana da ban tsoro fa. Akwai wani da an ce malam azaba, shi da an kawo shi, she mala'iku su ce bulala 100. Bayan an bisa shi bulala 100, she ce ya yawa, rage. Sai a ce ka sha 100, mala'iku za su mai, ya ce Allah a rage, sha Allah ce a rage, sha rage. 80, ya ce ya yawa, a rage, a rage. Ana ta ragewa, ana ta ragewa, ana ta ragewa, ana ta ragewa, har ya zai saura guda, ya ce a rage. Allah ce a gudan ga kasha.
Allahu Akbar.
She a mike shi malam, bayan an mike shi, duba, kaga nan akwai kosassu cikinmu wanda ya mare ka, ka san ka sha mari. To balantana wanda mala'ika mutuwa zai shimfide kai maka bulala. Da an buga mai bulalan pap, a hasa mai wuta malam, an mai wannan bulala guda za mai, a hasa mai wuta, sannan shi Allah ce ku ɗauke shi, a ɗauke. Sannan she ya tambaya, ya ce to me na yi ne, me na yi? Sai mala'ika ya ce mai kaga kai ranan za ka zo ka yi sallah, ka tabbatar ba ka yi alwala ba, ka tabbatar ba sarki, amma ka sheko da gudu ka zo ka yi sallah, azaban shi kenan.
Allahu Akbar.
She ka sheko da gudu. Ashe in ba don hadisin gaba da ba mu ganewa. Shi yasa in ba ka yi alwala ba, ko ka yi tusa, ka san ka yi tusa, ko ka yi wani, tashi ka je ka yi alwala. Ko a ka sheko da gudu kana cikin sallah, she ka tuna a ban yi alwala ba, ba kunya ba ne ka fita. Ko kai ne limamin Maka, in dai kana tunawa, magana ya kare, fita. In za ka fita, she ka juya ka duba limaman da ke bayan ka, ka jawo guda ya ba da sallah. Don Allah ku duba, in dai kamar irin wanga abin ya gadan maka da azaba, ina ga irin wanga manya-manyan karare da ake ta yi. Na yi wanga ne bayan Allah, wanga karatun lokaci ya riga ya kure, don jawo hankulanmu da abin da ya fi mahimmanci da abin da muke cikin ga. Kana fama, dole ne wallahi siyasan Ghana ya zama dole ne mu yi, dole ya zama dole, domin in ba mu shiga ba, an zabi muna wani arne ko wayansu miyagun mutane su zo su kawo muna abin da ba mu iyawa. Shi yasa dole mu shiga ciki, mu je mu kare musulunci. Ya kamata shiga cikin siyasan nan mu tafi ne don kare mutunci, ba tumbinmu ba. In ba haka ba, da me ya gano mu da wanga lamari? Democracy nan ba democracy ba ne, democracy ne. It's a crazy fucking stuff. Yayi duba, duba, kariya zalla ne tun daga farkon shi har ƙarshen shi, kariya ne, kariya ne zalla. A taushe ka, ba gani wani an taushe shi ba, an taushe ka ba yanda za ka yi, kana kallo filin wuri an taushe ka. In za ka maga sha ce go to court, je court. Kan ka kai court nan, an aje babban makaryaci wurin, ya yi maganin ka wurin.
Allahu Akbar.
An gama da kai, kana yi ya yi, an gama, ba yanda za ka yi, an gama da kai. Wani na kuka, wani na dariya. Na ga wani ma na rawa lafiya, wai da ya ce, da ya ji sun ce za mu court, ya fashe da dariya. Wato ba ku da hankali. Don Allah, wanga ya fiye dame mu ko dai a batun abin da za mu ji cikin kabari, ko abin da Allah zai tambaye mu? An riga an yi an kare. Mu duka dan adam ne. Wani bi na yi maganganun da bai yi ba, kai ma kai maganganun da bai yi ba, ka sha wani kwana, na sha wani kwana, mun daddagula don ajiye mu ajiye gefe ga abin da ya fi damu mu. Ya kare. Amma har yanzu wanga na fama shi ya ci, wanga na faman shi ma bai yadda ba, ya je kotu. To bayan Allah, in ka kiya ka yi, ba damuwa ba ne, ba fada ba ne. Kan ku bari ya zama fada, kan ku bari ya zama fada. Kwanciyar hankali, bakin ga ba an yi shi don yana cin abinci ne, sannan kuma yana magana. Kai magana, in an maka magana, kai ma kai magana, amma ka tabbatar matsayinka musulmi, kai lissafin duk maganar da za ka yi. Shi yasa ba hana ka ba, na gama ku da Allah. Su wanda suka declare sun ci, To Allah ya taimaka muku. Wanda kuma ba su yadda ba, gwamnati ko kuma constitution Ghana ya ba da dama, in an maka sata ne, in an ci zarafinka ne, duk abin da aka maka ya baka dama ka je kotu. Shi yasa su ma su je na kotu. In ku kuna ganin kun taimaka ma wanda ya ci, kai ka taimaka. In kai kaga ka taimaka ma wanda za shi kotu, duba, barin gwada maka hanyar da zaka bi ka taimaka mai, ba magana ba. Kunya ku zana Go Fund John Mahama, Go Fund John Mahama. 1 cedi ka sa, 10 cedi ka sa, 50 Ghana cedi, ku tara mai kuɗi sosai don kotun nan kuɗi za kashe. Kaga taimako mai kyau kenan ko? Trump da ya ce bai yadda, yanzu aka ya tara kuɗi $275 million. Mabiyansa kenan. Shi yasa kuma ku taimaka musu da kuɗi, ku ba shi kuɗi. Kudi zai kashe. In kana son shi na ƙwarai, yanzu yanzu doki phone ka, John, ba ni mobile money ka, pap, na turo maka 20 cedi, kai ma turo 1 million. Taimako ka taimaka mai, ba komi. Taimako na sosai kenan. In ka kiya kenan, don ba mu saka ba. In ka kiya kenan, ka ce ka yi, ku tara kuɗi ku bashi ya je ya ci, gobe kiyama an tambaye ka ya kai da kuɗin.
Allahu Akbar.
Kai kuma da kake son ka bi wanda ya ci, gaba gajere gashi ne yana rawa, shi ma wai ya ci. Shi ma wanga gashi ne ya, la ilaha illallah. Na gaya muku Allah ya riga ya yi, kun kiya. Allah ya riga ya yi. Ya zabi, ya kare. Magana ya kare. Ku da kanku da kuke kuwa kun san magana ya kare, haka ake yi. Shi ma Baba Gajere an taba taushe shi, ana ce mai ya kare, ya ce bai yadda, ya kare, bai yadda. Karshe shi lem.
Allahu Akbar.
Shi yasa yanzu haka yana tune, kuna cewa ba ku yadda na ya tara, kai ma kai lem. Hazihi bitilka. Shi yasa na ce muku yayi very, very crazy. Ba democracy ba ne, democracy ne. Alqawiyyu ya'kulu da'if. Wanda ya fi ƙarfin ka, she taushe ka. In ka kiya, she kawo sojoji, pa, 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 a kwantar da ku. A zo court, sha ce self defense ne. An gama da ku. Don Allah, za ku kula da lamarin Allah da manzon Allah ne, ko za ku saura kan wanga lamari ne? Shi yasa na gama ku da Allah, ba fada ba ne, kaka je ayi fada da kai. Kaka je ayi fada da kai sam. Wanda ya win tun nan Asawase, Mubarak MP ya win ko? Akwai wanda suke so, akwai wanda ba su so, amma abin da ni da kai muke so da wanda ba mu so ba shi zai tabbata ba, wanda Allah ke so kenan. Shi yasa kaga kujerar shi nan Allah kenan, ba ni da kai ba ne. Allah ya dora shi wurin nan, ina so, ban so. Wani bi da so na ne ba shi ba ne. Wani bi da son ka ne shi ne, amma shi Allah ya dora shi. Ba abin da za mu yi, she mu mai mubaya'a, mu mai addu'a Allah ya taimaka mai. Ya kare. Cika da tafiya, ya kare. Ya kare. Ya riga ya ci, ba wani magana. Kuwan banza za ka yi. Ya riga ya ci, Allah ya bashi. Shi ma da ya cin nan, Allah bai son kankantara. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sha Allah ce me? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba.
Allahu Akbar.
In ka ci kana komowa ka sani ba kana rawa ba ne. In ka ci zaɓe sujjada kake, ba rawa kake yi ba. Da an kira sunanka, malam wani ya ci, Mubarak ya ci, Allahu akbar, shi ka faɗi. Fasajadtu shukran lillah. Ba kana rawa ba ne, kana rawa. A'a, Allah ya baka matsayi kana rawa. Da manzo Allah ya ci nasara, da manzo Allah ya ci nasara, sujjada ya faɗi yayi da zai shiga Fathu Makka. Shi yasa da Allah ya ɗaukaka ka, ko kuma Allah ya ɗaukaka ku, sai ku faɗi ku yi sujjada. Ya ma'anar sujjadan nan? Allah abin ga ba kowa ba ne, kai ne, tunda Allah ka bani na maka sujjada. Amma sai kana rawa. Rawan nan akwai ran da zai ya zama wani bakin ciki wata rana. Ka ga rawan wani ya sa ka zawo. Shi yasa wanga sunna kenan. Wanda kuma ya faɗi, shi ma ba ana zolayan shi ba ne. Mun gane ko? Na ga wasu suna zolaya. Ana zolaya wai MC wawe. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Sai ka ji Allah ya baka hankuri. Malam jira, akwai lokaci, lokacin ka ya kai. Ko? Sai ka yanzu mu duka Mubarak ne shugabanmu, muna so ko ba mu so, dole ne mu mai addu'a. Wanga shine aqidatu Ahlus sunna.
Allahu Akbar.
Inda yayi daidai mu ƙarfafa shi, inda yayi kuskure mu nuna kuskure. Kurun mu ci gaba da bin sa, magana ya kare. Akufo-Addo ya win, magana ya kare. Mu taimaka mai, mu yi addu'a, inda yayi daidai mu ƙarfafa, inda yayi kuskure mu tabbu da wuta.
Allahu Akbar.
Kenan. Sai mu ce ma John, John ya hankuri, samu wuri ka zauna, ya kare. Ya kare. In ya ce ban yadda, sai mu ce go to court.
Shikenan yana wurin, kan da zaka bi shi kotun shi ka bi shi. Amma mu dai team Rasulullahi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Team Allah da team me? Team manzo Allah ya kare. Muna tare da Allah, muna tare da manzo Allah. Shi yasa na gama ku da Allah, ko kuma da ya zama fada. Ko kuma da ya zama fada. Wanda ya win mu mai addu'a. Tun daga shi nan ya ci, Akufo-Addo ya ci, mu mai addu'a. Allah ya taimaka masa ya ci gaba da jagoranci. Sa'an nan nan Asawase Mubarak MP kuma ya win, shi ma mu mai addu'a. Ubangiji Allah ya taimaka masa ya ci gaba da me? Ya ci gaba da shugabanci. Magana ya kare, mu komo mu kama Allah da manzo Allah, mu ci gaba da rayuwar mu. Wanga shine nasihan mu na Darul Hadis. Wani bi bai maka ba, ba muna faɗi magana don ya maka ba ne. Sam, kai guntu ma in faɗi magana ya maka. Wanga maganan da na yi nan, Allah ya tambaye ni kiyama. Shi yasa shi nake yi, amma kai baka isa ba, kai guntu ne. Wani bin da zai magana don kai ne, da ka gudu nan. Don abin da zan faɗi maka, wallahi kai shekara guda baka komo Darul Hadis ba. Amma muna aunawa ne, don wani kana ka gan shi yana da ban haushi. To amma baka iyawa, saboda lamarin Allah ne, shi ka ƙyale. Shi yasa Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya. Ya nuna muna karya, ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allah kada ka gwamutsa muna karya da gaskiya, albashin mu rasa wanda za mu kama. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. Allahu akbar. Bayin Allah, akwai wanda muke taimako da abinci da kuɗi, marayu. Mun jima da maganansu, muna taimaka da mutane, mun manta da marayu. Yanzu haka ina muku bayanin ga, akwai wanda ya kamata ba su da lafiya a ba da kuɗi, akwai wanda ya kamata a aika abinci gidansu, akwai wanda ya kamata a taimaka musu ta ɓangaren sukunsu, akwai wanda ya kamata a taimaka musu ta ɓangaren abubuwa daban-daban. Manzo Allah ya ce, "Ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna." Wanda ke jibintar lamarin maraya, abokina haka da mu zauna cikin gidan aljanna. Shi yasa na gama ku da Allah, na gama ku da Allah, wanda Allah ya sawwake masa, in za ka ba su 100 Ghana cedis ne, ka taimaka musu. In za ka ba su 200 ne, ko 1 cedi, bawan Allah, sa ranan mutuwanka da shiga cikin ramin kabarinka da tashi gaban Allah, kai mamakin kuɗin nan. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya gyara muna lamuran mu baki ɗaya. A taimaka musu fi sabilillah. Allah ya saka muku da alkhairi. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.